بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin fasli na huɗu a fusul ɗin ƙaddamar da littafin Ashifa na Alƙadi Iyad, Allah ya ƙara masa yarda, Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna cikin magana akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, la uqsimu bi hadha balad. Yace wa qala ta'ala, la uqsimu bi hadha baladi wa anta hillun bi hadha balad. Qila la uqsimu bihi idha lam takun fihi ba'da khurujika minhu, hakahu Makki. Wa qila la za'idatun, ay uqsimu bihi wa anta bihi ya Muhammadu halalun, ay hillun laka ma fa'alta fihi, ala tafsiraini. Wal muradu bil baladi inda haula'i Makka. Wato Allah subhanahu wataala, mun dai dan fassara wannan a baya, yace ba na rantsuwa da wannan gari, ko da yake wasu malamai suka ce abin da ake nufi tabbatar da rantsuwan ne. Wa anta hillun bi hadhal balad, kuma alhali kana cikin wannan gari, ko kuwa kana mai shigowa tare da masu shigowa suna cikin ihrami, kai kuma zaka iya ka shigo cikin ihrami ko ba cikin ihrami ba. Wasu malamai suka ce la uqsimu bihi idza lam takun fihi, wato kaman Allah yana cewa ne ba zan yi rantsuwa da wannan garin ba matukan ka bar garin, wato tun da kana cikin garin na yi rantsuwa da shi, na ce wa hadhal baladil amin wa tini wa zaitun wa turi sinin wa hadhal baladil amin. Lokacin da kake ciki ina rantsuwa da garin, ina cewa ina rantsuwa da wannan gari amintacce, amma tun da ka bar garin to rantsuwan da shin ma na fasa. La uqsimu bi hadhal baladi, ba zan yi rantsuwa da wannan garin ba tunda baka ciki. Wa man yakhruju min baitihi, kamar yadda muka karanta a baya, muhajiran ila Allah wa rasulihi, man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa qila la za'ida, wasu kace a la din za'ida ne, ƙari ne a cikin ma'ana, wato ba a cikin ma'ananta ba za a karanta ta ba, ba za a fassara ta ba, saboda haka ana tabbatar da rantsuwan ne, wato matukan kana cikin garin. In aka fassara a wancan ba zan yi rantsuwan ba wa anta hillun, to shine wancan ma'anan na cewa kai ba kana zaune ba, kana mai shiga da fita a matsayin a cikin hil ba cikin wato ihrami ba. Amma idan aka fassara da tabbatar da rantsuwa ne, to alhali kana cikin garin kenan, wa anta hillun, alhali kana cikin garin, bi hadal balad. To yace akan duka fassaran guda biyu dai nuni ne zuwa ga girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko dai za a yi rantsuwa tun da kana cikin garin, ko ba za a yi rantsuwa ba bayan ka bar garin, duka nuni ne da girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal muradu bil baladi inda haula'i Makka, yace kuma abin da ake nufi da balad a nan cikin wannan ayan a wajen waɗannan malaman da suke wannan fassaran guda biyu ana nufin Makka. Qala al Wasit ko al Wasiti, ɗaya daga cikin malaman karni na huɗu bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ay yahlifu laka bi hadha albalad alladhi sharraftahu bi makanika fihi hayyan wa bi barakatika mayyitan, ya'ni almadina. Wal awwalu asahhu li'anna surata makkiyatun wa ma ba'dahu yusahihuhu. Wato shi alwasiti yace abin da ake nufi da hadha albalad, la uqsimu bi hadha albalad, ana nufin garin Madina ne ba garin Makka ba, saboda kasancewanka a ciki a halin rayuwanka da kuma kasancewan jikinka ka ba da shi kyauta ga mutanen Madina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana raba a ganiman Hunain, ko a ba wannan raƙuma, a ba wannan raƙuma, mutanen Makka, mutanen Madina suka ji damuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar su su tafi da raƙuma da sauransu, ku kuma na ba ku kaina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma ku koma Madina da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tun daga nan malamai suka ce ya zama dalilin da babu abin da zai iya sanyawa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar garin Madina, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa kuma mutane da yawa. Zindiƙai sun yi attempts da dama kamar sau uku ko fiye da haka a tarihi na su ɗauke jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Da garin Madina Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su iko ba. A qauluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, hillun bi hadha balad, wato kana cikin wannan gari. Wa nahwuhu qawlu ibn Ata fi tafsiri qawlihi ta'ala wa hadha albalad alamin. Qala amanaha Allah ta'ala bi maqamihi fiha wa kaunihi biha, fa inna kaunahu bi amanun haythu kana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wannan ya ce a Ibnu Ata, Allah ya kara masa yadda, ya ce a cikin irin wannan faɗin wa anta hillun bi hadha balad, da kuma can inda Allah ya rantsuwa da wannan garin din, wa hadha balad amin, ya ce Allah ya amintar da ita wannan garin ne, ya sa ta ta zama amana, amintacciyan gari. Da kasancewan ko da yake zaka ce addu'an Annabi Ibrahim, rabbi ij'al hadha balada aminan, ko addu'an Annabi Ibrahim ne, wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Amma kuma a haƙiƙa an amintar ɗin ne da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine ya ce bi muqamihi, kamar yadda nace a karatun da ya gabata, ba maqam ba ne, muqam ne, wato zama. Zama shine muqam da bamman farko. In an ce zama a gari, to shine muqam. Ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u. La muqama lakum ai ba wajen zama, la maqama ba wajen tsayuwa. To a nan kaga muqam yana nufin zama, wato zama a gari, wato ya zama ana zaune a wajen. Wa kaunihi biha, da kuma kasancewansa sallallahu alaihi wasallama, shi shakhsinsa sallallahu alaihi wasallama yana wannan wajen. To duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, aminci ne a wannan wajen. Shine ya ce fa inna kaunahu, wato samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane wuri aminci ne ga wajen a duk inda yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma qala ta'ala wa walidin wa ma walad. Man qala arada adama fa huwa amun, wa man qala huwa Ibrahim wa ma walada fa insha Allah ta'ala isharatun ila Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, wa tatadammanu suratul qasam bihi sallallahu alaihi wa sallama fi mawdi'ain. Yace sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya ƙara rantsuwa da walidin wa ma walada. A malamai suka ce walidin, wasu suka ce ana nufin Annabi Adamu. To in ma hakan dai ake nufi, wa ma waladan ana nufin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko a'a ƴaƴansa gaba ɗaya. Malamai wasu suka ce a'a, Allah subhanahu wataala walidin a nan yana nufin Annabi Ibrahim alaihi salam, wa ma walada saboda shine ya fara addu'an na farko, rabbi ij'al hadha balada aminan, rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala wa man kafara fa umatihu qalilan thumma atarruhu ila adhabin nari wa bi'sal masir. Saboda haka da shi wanda ya yi addu'an wa walidin, wanda ya roƙa, wa ma walada, da abin da ya roƙa ɗin wanda Allah ya kawo amincin saboda shi sallallahu alaihi wa alihi sallama, to duka Allah subhanahu ta'ala yana rantsuwa da su. To shine wasu malamai suka ce ana nufin Annabi Ibrahim. Ya ce to idan kuma wannan ne, to kaga ishara ce wannan insha Allah, saboda ladabi tare da Alƙur'ani, tunda bai yi tasrihi ba, Alƙur'ani bai ambata ya ce wana ba. To saboda haka yake yayi da wannan uslubin, ya ce insha Allahu ishara ce zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan kuma har haka ne, to kaga an yi rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan suran a waje biyu kenan. La uqsimu bi hadha albaladi wa anta hillun bi hadha albaladi, sannan kuma wa walidin wa ma walad. Wasu ka ce a ana ma nufin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam walidin din, ma walada kuma al'ummansa, ko annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa Abul lahum a wata qira'a, ko wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi min almu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Kaga annabiyyu aula bil mu'minina, ko kamar yadda yake a wani hadisi, ana lakum au kama qala sallallahu alaihi wasallam mithlal walidi, wato saboda rahama da tausayi da jin kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummansa. Karka ce kuma Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Wannan yana nufin wato ubuwa ce ta rahama, ubuwa ce ta jin kai da tausayi, ba ubuwa ta jini wadda take haramta A auratayya tsakani ba. Shi ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum a babin auratayya. Shi kuma annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa abul lahum a babin rahma da jinƙai da tausayi da tawallin lamarin su, aula bil mu'minina min anfusihim, sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala ta'ala: alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Qala Ibn Abbas: hadhihi al huruf aqsamun aqsama Allah ta'ala biha wa anhu wa an ghairihi fiha ghairu dhalika. Wato Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Malamai suna ta maganganu akan fassarar waɗannan haruffa. Wato in aka ce Allahu a'lamu bi muradihi, baya nufin Allah bai sanar da kowa ba. Bayan da za a yi Allah ya saukar da abu alqur'ani bai sanar da kowa ma'anansa ba, ba zai yiwu ba. Dole akwai wanda ya sani. Wanda ya sanin nan kuma da yaƙini shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zai yi kuma Allah ya zaɓi wasu bayi ya sanar da su ma'anan abin da yake nufi da waɗannan abubuwa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gaya mana a hadisi da ake riwaya kowa da kowa cewa ga ma'anan waɗannan haruffan ba. Shi yasa malamai suka yi ta maganganu, amma ba yanda za yi Allah subhanahu wataala ya yi maganan da ba wanda ya san ma'anan shi, ya zama magana mara ma'ana, wal iyazu billahi. Allah ya buwaya daga yin magana wanda yake ba shi da ma'ana, alhali kuma ya saukar ne don fahimtarwa, don magana da al'umma, don magana da halitta. To dole a cikin halitta akwai waɗanda Allah zai zaɓa ya fahimtar da su wannan ma'anonin. To daga ciki Ibnu Abbasin yana cewa abin da ake nufi da wannan alif lam mim ɗin, daga cikin abin da aka ruwaita, an ruwaici kauli sama da 70, amma daga ciki cewa alifun ɗin nan yana nufin Allahu ne, rantsuwa ne da sunan Allah, lamun ɗin nan harafin ƙarshe ne na sunan Jibrilu, mimun ɗin nan kuma harafin farko na sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kamar dai Allah subhanahu wataala yana cewa Allahu arsala Jibrila ila Muhammadin. To dan kasancewan Allah baya sa wani tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, baya sa kowa. Shi yasa duk da an kawo Jibrilu, amma sai ba a ce alif jim mim ba, saboda shi Jibrilu da yana da wujud mustaqilli, da za a kawo shi ma harafin farko na sunansa ne ko? To amma Allah subhanahu wataala sai bai kawo harafin farko na sunansa ba, sai ya ce alif lam mim, sai a kawo harafin ƙarshe, wanda in ka so za ka iya cewa lamin cikin sunan Allahu ne, in ka so za ka iya cewa lamin ramzi ne na risalar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda shi manzo ne na Allah, Muhammadun Rasulu, saboda Allah baya yadda wani ya shiga tsakani. Ko anan Jibrilu shigan shi tsakani shiga majaziyi ne, shiga majaziyi ne, wato ba kamar na ɗan saƙo ne. Walillahi al-mathalul a'la, walillahi al-mathalul a'la. Kaman a ce shugaban ƙasa, walillahi al-mathalul a'la, sai ya aikawa mataimakin shugaban ƙasa. Amma bambancin Allah da manzan Allah da bambancin manzan Allah da duk bayi ya wuce wannan. Ana ba da misali da abin da hankali kawai zai fahimta, amma ba kwatantawa ba ne. Da ɗan saƙo, ka je ka ce masa kaza, shi ma ya ba da saƙo, ƙila a je a ce masa kaza. Kaga duk da ɗan saƙon nan shine wasiɗan isan saƙon, amma a haƙiƙa ɗan saƙo wane shi ya sami maƙami a tsakanin shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa? Ba shi da waje. Shi dai ɗan saƙo ne wasita a tsakani, ya ma sami girmansa ne saboda aiko shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala, don ya tabbatar mana da haka, ya yi wani saƙon babu wasita, ba kowa a tsakani, daga shi sai Allah subhanahu wataala. Ake kiran irin waɗannan saƙonnin al-ahadithul qudsiyya. Ba dan wai girman su bai kai bane ya zama ba su cikin Alƙur'ani, a'a, domin su ba hukunce-hukunce suke ɗauke da shi ba.
Ba za ka sami wani hadisi daga cikin al-ahadithul qudsiyya kaga yana magana a cikin wani hukuncin sallah ko azumi da sauransu ba. Shi kuma Alqur'ani littafi ne da aka saukar shi don hukunce-hukunce da ibra da sauran abubuwa. Su kuma abubuwa ne da suka keɓanci wasu ilmoma na wasu adabu da Allah subhanahu ta'ala ya keɓe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanar da shi kai tsaye, babu wasiɗan mala'ika, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko a'a, wancan dai wanda ya faru a ranan da Allah ya bamu labarinta a cikin Suratul Najmi, a fa'auha ila abdihi ma auha, shi ma dai kaga babu wasita. Ala kulli halin, malamai sun yi maganganu da yawa. Daga cikin maganganunsu a cikin ma'anan wannan alif lam mim shine wannan magana na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma da ya ce rantsuwa ne Allah ya yi, wata rantsuwa ne guda uku Allah ya yi su da alifun, da sunan Allah, da sunan mala'ika Jibrilu, da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa anhu wa an ghairihi fiha ghairu dhalika. Yace an kuma ruwaita daga shi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga kuma wani Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, an ruwaici wasu riwayoyi saba banda waɗannan, watan an ruwaici cikin ma'anan alif lam mim ɗin nan wasu aqwal din daban-daban. Wa qala Sahlu ibn Abdullah Tustari: al-alif huwa Allah ta'ala, wal lam Jibril, wal mim Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama. Haka hadha al-qawl as-Samarqandi ولم ينسبه إلى سهل، وجعل معناه الله أنزل جبريل على محمد بهذا القرآن لا ريب فيه. وعلى الوجه الأول يحتمل القسم أن هذا الكتاب حق لا ريب فيه، ثم فيه من فضيلة قران اسمه باسمه نحو ما تقدم. وتأرويتا كما daga Sahal ibn Abdullah ne Tustari yace Allahu yana nufin al-alifu, yana nufin Allahu. Watan wancan magana na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma, shi dai ya ce rantsuwa ne Allah ya yi, bai ce ga ma'anan abin da aka yi rantsuwan da shi ba, kawai rantsuwa ne Allah ya yi da wasu abubuwa guda uku, duka rantsuwa ne. Shi kuma wannan riwayan na Sahal ibn Abdullah shine ya fassara wato alifu ga ma'anansa, lamu ga ma'anansa, mimu ga ma'anansa. Wa haka hadha al-qawl as-Samarqandi. As-Samarqandi an san shi dai al-Hanafi, ya ruwaici wannan maganan, walam yansibu ila Sahal, amma bai jingina shi zuwa ga Sahal ibn Abdullah ba. Wa ja'ala ma'anahu Allahu anzala Jibril ala Muhammadin bi hadha al-Qur'an. Yace ma'anansa Allah ya sauke mala'ika Jibrilu da wannan Alqur'ani ga Muhammad, ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ala al-wajh al-awwali yahtamilu al-qasama anna hadha al-kitaba haqqun, yahtamilu to ko kasama ko kasamu, wato rantsuwan yana ihtimalin cewa wannan littafin gaskiya ne, la raiba fihi, babu kokonto ciki. Summa fihi min fadilati qiran ismihi bismihi nahwu ma taqaddama. Sannan kuma a cikin sa akwai falala na gwama sunan Allah da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya gabata. Kalma mafi girma wadda ake shiga musulunci da ita, mafi falalan kalma wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, sauran manzanni kafin shi suka faɗa. Za ka lura Allah subhanahu wa ta'ala bai haɗa kowane suna da sunan Annabi Muhammad, wato bai raba, bai shigar da kowane harafi ko kalima ko suna tsakanin sunansa da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. La ilaha illallahu Muhammadu hu mu, ba wani abu da ya shiga tsakani. Ba a ce la ilaha illallahu wa Muhammadun Rasulullah, a'a, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Sannan malamai suka ce kuma a cikin sunan Allah ma in ka lura, harafin da yake nuni da ainihin ma'anan sunan Allah shine ha'i din. Duk sauran haruffan cikin haruffan sunan ne, amma babu wanda ba za ka cire shi sunan nanan ba sai ha'in. Kowanne ka cire sunan nanan, ko kowanne in ka cire alifin farko za ka sami lillahi, in ka cire lamun ɗin za ka sami ilahu, in ka cire alif da lam ɗin za ka sami lahu, in ka cire alif da lam biyu ɗin duka za ka sami hu. Duk dai sunan Allah yana nan, shi sunan Allahu ɗin, amma haɗin ne kaɗai ba a cire shi, sunan ya zauna yana nan. To kuma ramzin Wato ma'anan sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma yana cikin wannan mimin, kamar yadda yake alif lam mim ɗin nan da sauran isharora. To saboda haka Allah ya haɗa su waje ɗaya subhanahu wata'ala, kuma shine mafi kishin a haɗa shi da wani sa subhanahu wata'ala, amma shi ya so haɗa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunansa a cikin kalimatu tauhidi: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sai ya so in ana sallah, a cikin sallah a riƙa magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana sallah ana munajati da Allah, a riƙa cewa manzon Allah assalamu alaika, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Ana cikin sallah ana ganawa da Allah, duk da munajati ne ba a yin ta ga kowa sai ga Allah, amma ana yin ta ana cewa manzon Allah assalamu alaika a duk inda bawa yake, watan a dukkan wurare da dukkan zamunna, a dukkan wurare da dukkan lokuta. Ba za ka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya Madina, baya yana Madina, da haka sai in naje Madina ina sallah a masallacin sa sannan zan ce assalamu alaika ba. Ba za ka ce domin musulman dan wasu a wani riwaya ya ce bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai a koma cewa assalamu ala nabi, ba za a ce assalamu alaika ba. To amma iskalin da ke ciki shine, to wannan an ji an yi hallin al-bu'd zamani, to al-bu'd makani kuma fa, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da rai, su kuma musulman da suke Makka assalamu ala nabiyyi suke cewa, ko musulman da ba garin Madina suke sallah a wajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya wajen da jikinsa, su kuma assalamu ala nabiyyi suke cewa? In assalamu alayka suke cewa har yanzu, to har yanzu dai maganan tana nan. Girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta sa Allah ya ce har a cikin sallah ai gaisuwa ga manzon Allah da sigan khitab, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka dai ga yanan wajen neman tuba, Allah subhanahu ta'ala wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Amma sai ka ji Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. To bayan da za a sami Allah sai a wajen da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Duk inda ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen, to ba za a sami Allah tawwaban rahiman ba. Wato sai ta hanyar manzan Allah ake isa zuwa wajen Allah, shine abin da nake nufi. Babu hanyar zuwa wajen Allah subhanahu wataala sai ta hanyar manzan Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ja'uka, duk da a cikin gidajen su suka yi laifin, a ka'ida za su iya tuba, wa idza sa'alaka ibadi anni, a ko ina su nemi gafara Allah ya fi masu, amma Allah sai ya ce ja'uka fastaghfirullah. Kuma malamai ba su takaita wannan ja'uka fastaghfirullah a rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wasu sun ɗauke shi har bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka mu mun san kissan ya khaira man dufinat fil qa'i a'zumuhu wa taba min tibihin alqa'u wal akam, wanda wani ne yayi wani laifi ya taso ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin walau annahum, Allah ya ce walau annahum izalamu anfusahum zuwa ƙarshe, yana tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa. وقال ابن عطاء في قوله تعالى قاف والقرآن المجيد أقسم بقوة قلب حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم حيث حمل الخطاب والمشاهدة ولم يؤثر ذلك فيه لألو حاله لا إله إلا الله صلى الله عليه وآله وسلم. ابن عطاء يتشي أتكين فدن الله قاف والقرآن المجيد، واتو Allah yana rantsuwa ne da ƙarfin zuciyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mahallu tanazzulatil anwar ko yace saboda kaga Annabi Musa alaihi salam magana ya ji, amma faharra sa'iqa, dutse magana ne ya sauka a kan shi, dutse ya wargaje ya koma dakkan, ko ja'alahu dakkan. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga yanan Allah yana inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, qawlan thaqilan, abinda Allah da kansa subhanahu wa ta'ala ya kira shi thaqilan ba ƙaramin abu ba ne ko. Ga yanan kuma yana mushahada da Allah subhanahu wa ta'ala, ba jin magana irin na Annabi Musa ba, mukalama ba, mushahada. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma duk da haka zuciyan shi yana nan, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Irin abin da ya faru da Annabi Musa ko makamancinsa bai faru da shi ba. Shi yasa sai Allah yake rantsuwa da wannan zuciya da Allah ya ƙarfafa, ban so in ce ya ƙarfafa ta, ya ƙarfafa shi, a yi haƙuri, ba dan ita ɗin a bar mayarwa baya ba ne, illa dai dan Allah ya fi jingina abun girmamawa ga damirin, ga jinsin wannan jinsin. Saboda haka Allah ya ce qaf wal qur'anil majid. Aqsama Allah bi quwwati qalbi habibihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama haythu hamala al khitaba, ya ɗauki khitab na Allah subhanahu wataala wal mushahadata. Kila ya tashi daga kalam zuwa khitab saboda wata raƙiƙa ta ilmul kalam, bana so in shiga cikinta. Ya amfani da khitab maimakon kalam saboda ishara zuwa ga wata latifa a cikin ilmul kalam na mas'alan qidam na maganan Allah, da mas'alan wanda ta zama dalilin saɓanin malamai gaba ɗaya. Ba a taɓa samun matsala da ta raba malamai a tarihin musulunci kamar matsalan kalam, maganar Allah subhanahu wa ta'ala. To kila dalilin haka ya amfani da khitab saboda yana da ma'anansa a nan wajen, dan a wajen ya fi dacewa da kalam ɗin, domin ya fi dacewa da khitab ɗin maimakon kalam ɗin. Dan an ce kalam ɗin to ya zama al-mutakallam, in dai ba kuma ana nufin a koma ka'idan alƙidamu suluhi ba, ko a'a a sauka zuwa ga ƙaulin mu'tazila na cewa maganan Allah subhanahu ta'ala, ƙaulin mu'tazila wanda kuma da yawa daga malaman hadisi su ma sun ɗauki wannan ƙaulin, sun tafi a irin ƙaulin mu'tazila na cewa maganan Allah subhanahu wataala hadithi ne, ko da yake suna da tahlilat ɗinsu wanda ya bambanta su da mu'tazila a wajen taujihin wannan magana. Walam yu'athir zalika fihi li uluwi halihi. To amma kuma wannan saukan mushahada da khitab din bai tasiri gare shi ba sallallahu alaihi yana nan a cikin halinsa, sai dai kawai wannan zufa da hali da ake shiga wanda muka sani li uluwi halihi, saboda madaukakin lamarinsa sallallahu alaihi wasallam. Wakila huwa ismun lil qur'an, wakila ismun lillahi ta'ala, wakila jabalun muhitun bil ardi, wakila ghairu hadha. Wato ya kawo maganganu ne da aka kawo daban-daban. Ya ƙarfe nawa? Ya kawo maganganu ne da aka kawo daban-daban. Na eh to bari mu sauri mu karasa saboda mun zo ƙarshe, amma ya kamata mu bar ɗan wani lokaci don tambayoyi. Ko bari mu fassara wannan kawai sai mu bar abin da ya rage na lokacin don tambaya, ba sai mun yi gaggawa ba. Wato aka ce sunan alqur'ani, to amma kaga sunan alqur'ani ai ba zai ba da ma'ana ba, ko a ce alqur'ani wal qur'anil majid, kaga ai maimaitawan to na mene? Saboda haka dai ya fi dacewa da wancan yadda aka faɗi ɗin. Wasu ka ce a sunan Allah ne subhanahu wata'ala, a wato ishara ne zuwa ga sunan Allah, ko kaman alqayyumu, ko a wallahu alam. Wakila jabalun muhitun, wasu ka ce a'a wani dutse ne wanda yake kewaye da ƙasa, jabalu qaf da zaka ji ana cewa ko. Wakila gairu haza, wasu kuma suka faɗi wasu maganganun daban-daban banda waɗannan. Za mu haƙura ɗan minti 10 da muke da shi mu bari don tambayoyi idan akwai. Ɗan layi biyun da suka rage kuma in Allah ya raya mu Alhamis ya sa muna nan sai mu kammala, sannan mu shiga fasli na biyar. Na'am. Na'am. Tambayoyi idan akwai. Ina son tambaya saboda yana magana da laluran mutum kai tsaye, laluransa na yau da jiya kai tsaye. Karatun ma yana da muhimmanci, amma kila wani karatun ma mutum zai rayu har ya koma zuwa ga Allah bai buƙaci aikata wannan karatun, musamman abubuwa da yawa da muke karantawa a fiqh. Mutum zai rayu har ya koma ga Allah bai buƙaci wannan karatun ba. A har a cikin matsalolin sallah suna nan matsaloli ɗaruruwa ko dubbai wanda ɗan adam ba zai taɓa buƙatar su ba, amma idan tambaya ne to zai zama abin da ya shafi mutum na rana. To kuma na yi alkawarin magana akan forex amma ba a tuna mun ba, saboda haka shi ma a ƙara bi na bashi in Allah yarda zuwa ranar Alhamis, har in tambayoyi ga masanan abin sosai na fahimta kafin magana mai faɗi a kai. Na'am.
Matsalan bayan an binne mamaci. Kamar a cikin Ahkamul Jana'iz ya kawo cewa min ha khalaqnakum wa minha wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra, da ake magana cewa wannan magana ba ta da asali.
Idan za a tura ƙasa, a sa ƙasa akan mamaci bayan an binne shi.
Ni ba zan shiga cikin wannan ba, kayi kuskure. Da kayi mun tambaya mutlak kawai da na amsa, amma tunda ka ambaci babban malami mai girma ƙwarai, akalla a wajen shari'a mai girma na al'umma, me kake so in yi? In ce ƙarya yake yi ko in ce a'a kuskure yayi? Zai zama dalilin saɓani. Nan gaba in za ka yi mun tambaya, kawai ka tambaye ni kan abu kaza, ba sai ka jingina shi da wani babban malami mai girma wajen al'umma ba.
Assalamu alaikum. Malam, akwai wani lokaci ne in ya kai za a yi haƙuri ba za a kai mamaci ba sai da next day? Akwai wani lokaci haka in dare ya yi?
A'a, wato sallan janaza, ko da yake wasu suna ganin cewa lokutan da aka hana yin sallah ana jinkirta sallah a wannan lokacin. Akwai wasu suna ganin lokutan da aka hana sallah, akwai lokutan da ba a sallah ba, akwai lokutan da makruhi ne yin sallah, akwai lokutan da karaha ce mai tsanani har ta zama kaman haram.
Na'am.
Daidai lokacin da rana ke fitowa da daidai lokacin da take faɗawa. Ko ba a yin sallah. To wajen malamai da dama, har daga malaman Malikiya ma, sun tafi akan cewa a lokutan karaha ɗin nan ba a sallah, amma rashin sallah daban, rashin kai mamaci daban. Za a kai mamaci a kowane lokaci, amma sallah ne, yin sallan ne waɗanda suke ganin sallan janaza sallah ce, wasu kuma suna ganin ba sallah ba ne. Shi yasa aka ce mata salatul janazati, wato bata zama sallah ba sai da aka jingina janaza zuwa gare ta. Ina fatan an fahimta. Inda sallah ce da ba za a kira ta, da za a kira ta sallah mutlakan kawai. Kamar yanzu misali ka ce khinzirul ma'i, khinzirul ma'i, ai kaga an ce alkhanzir ɗin ruwa, amma wannan yana nufin cewa shi haramtacce ne saboda an sa mashi sunan khinzir? Kaga ba haramtacce ba ne, za a iya ci, amma kuma sunan shi khinzir, amma tunda aka jingina shi da alma'i sai bambanta shi da alkhinzir. To haka ita ma salatul janazati, tunda aka jingina da janaza sai ta zama ba sallah. To matsalan saɓani, shin sallah ce ita ko ba sallah ba? Allahu a'lam. Na'am. Akramakallah. Na sallah, tahiyya ta sallah ko?
Tahiyya ta sallah.
Eh.
So wanda da yawa mukan tun muna yara mukan ji an ce ita attahiyatu lillahi kamar ita ce manzon Allah lokacin da ya je mi'raji suka yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala.
Irin kirarin da ya riƙa yi.
So da yawa kuma ba mu san ainihi fasarar tahiyya din ba. So ina son mana a taimaka ya mana bayani da kuma ainihi fasarar tahiyya domin mu ƙaru. Salamu alaikum.
Wallahi gaisuwa ne kawai da girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Gaisuwa ya tabbata da Allah, as-salawatu zakiyatu ko az-zakiyatu lillahi, tsarkakan kalmomi sun tabbata su ma ga Allah, at-tayyibatu salawat, wato sallola, addu'o'a wanda suke daɗaɗa duk sun tabbata. Wato nau'i ne na kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala, kirari ne kawai. Gaisuwa ya tabbata da Allah, tsarkaka duka, duk abin da suke tsarkaka kuma na sifofi da sunaye sun tabbata ga Allah, daɗaɗan addu'o'i da tsarkakakkun addu'o'i sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Na'am, assalamu alaikum. Allah, tambaya ta ita ce game da sallah. So da yawa wani lokacin, ko in ce mafi yawancin lokaci, sai in ga wasu sahun gaba haka, idan ina baya, ba za yawanci ba sa jira liman sai ya yi ruku'i ko kuma ya yi sujada, wasu suna rigan shi, wasu ma kamin, wasu kuma suna zuwa tare da shi. So ban san ya yanayin hukuncin sallar su zai kasance ba.
Yana tambaya akan mutane wasu suna riga liman wajen yin ruku'u ko sujada, wasu kuma suna yi tare da liman. A laifi ne, haramun ne yin ruku'u ko sujada kafin liman. Laifi ne, saboda innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Amma baya nufin sallah ta ɓaci. Idan mutum ya yi ɗin, to abin da ya wajaba gare shi ne ya dawwama a wannan yanayin. Sai dai idan ya san cewa in ya ɗago zai riski liman a halin da liman ɗin yake. To in ruku'u ne ya yi, ya riga ya yi ruku'u kafin liman, sai ya ga liman bayan ya idar da karatu ya ɗan jinkirta ashe kaɗan bai je ruku'un ba. To in ya ɗago ya tabbatar zai riski liman To gara ya ɗago ya riski liman a ƙaulin wasu. Wasu kuma suka ce a'a, ya dawwama san saboda kada ya ruku'u biyu. To amma dai ƙauli mafi rinjaye, in ya san in ya ɗago zai riski liman zai ɗago, amma in ba haka ba zai zauna a yanda yake ɗin, amma abin da ya aikata haramun ne. Amma ba zai ɓata sallah ba. Abin da zai ɓata sallah kawai shine da zai yi sallama kafin liman ko ya shiga sallan kafin liman. Amma musamman sallama ɗin dai shine za a iya cewa da ijma'an, da zai shiga sallama kafin liman, da zai yi sallama kafin liman, to wannan. Amma sauran abubuwa laifi ne, amma ba za a ce sun ɓata sallah ba. Yi tare da liman kuma ba a so ba, ba a so ba, amma dai ba bai kai wancan zama laifi ba. Ina fatan an fahimta. Abin da aka fi so shine a jira liman yayi, saboda fa idza raka'a farka'u, fa idza sajada fasjudu, fa idza raka'a wa idza raka'a fa idza raka'a farka'u, wa idza sajada fasjudu, wa idza salla menene qa'iman fasallu qiyaman, ko wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'un. Ko da yake shi wannan wa idza salla jalisan ɗin nan a aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙarshen rayuwansa ya share wannan hukuncin. Saboda haka shi ko da liman na zaune a babin lalura, idan kai zaka iya tsayuwa, wajibinka shine ka tsaya, kamar da yadda muka san hadisin sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar.
Assalamu alaikum malam. Mutum ne ya zo yana sallah raka'an
Bana ji fa, wannan abin kawai yana taimakawa masu recording ne, amma ni bana ji, sai an ɗaga murya.
Raka'an ƙarshe ta tahiyya.
Na'am.
Raka'an ƙarshe ta tahiyya, mutum ya yi tahiyya sai bai sallame ba, sai ya shiga addu'o'i. Sai can yana cikin addu'o'i har ya ɗaga hannu zai amin, sai tuna bai assalamu alaikum ba. Sai sallama, ya sallan take malam?
Sallarsa ta yi. Mutum ne yake sallah sai ya dinga addu'a bayan ya gama tahiya. To dama kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa liyatakhayyar min ad-du'a ya ajabahu ilayhi. So ba laifi ba ne bayan ka'idar ka ci gaba da addu'o'i da addu'o'in da Allah subhanahu wataala ya sanar da kai. A wannan ba komai, ba komai, ba komai, illa dai da yake a babin kuskure ne ya daga hannu, sai ya mayar da hannayen nashi. Ba za a ce ƙari ne da zai jawo a sujada ba'di ko wani abu ba. Babu komai, illa dai sai ya sallama lokacin da ya tuna din. Allah ya karɓa. Ai wato tsananin ma istigraki cikin addu'a ne ma har ya shagala ma da muna fatan ya zama sahul fillahi ne. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Kuma ka san a wajen wasu malamai ma shi sallama ma ba dole ba ne, amma dai wannan kauli ne mai rauni. Eh, su a wajen su duk abin da zai nuna an fita daga sallah yayi kawai, malaman Hanafiya. Na'am.
Assalamu alaikum. Kalla tambaya maganan da aka yi wajen in an je ana iya je zuwa wajen annabi a nemi gafara. To wasu suna kawo su ce kissan kaman bai inganta ba. To ayan da ke wurin bata isa hujja ba ga kan wannan abin neman gafara din.
Wace kissa? Ai ban san wace kissa kake magana.
Na Utubi wanda ya zo.
Oh eh, gaskiya ne. Kissan bai bata, akwai rauni a cikin kissan. To amma dai ai ba dama kawai ita fassara ce, cikin ƙoƙarin fassara ne na malamai suke kawo wannan kissa din. So ba wani ingancin ta da rashin ingancin ta ba muhimmi. Kuma ka san shi matsalan inganci ba matsalan isnadi ne. Kuma abu ne kamar yadda ka sani ba wai ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin tarihi ne. So ba abu ne da ya kamata a damu da shi haka ba. Na'am.
Akramakallah, mutum ne yake bin limami sallah. Suka zo raka a ƙarshe yana suna tayya. To by mistake sai ya riga liman sallama. Amma ta ɓangare ɗaya da ya dawo zai koma hannun hagu sai tarar da sai gane ashe liman bai yi sallama ba tukuna. Sai ya dakata sai da liman ya yi sallama sannan shi ma ya nasa ya abin nan. Ya sallarsa take?
Ka'ida dai malamai sun ce wanda ya riga liman sallama ba shi da sallah.
Amma ɓangare ɗaya kawai ya tukuna.
Ai dama sallama ma guda ɗaya ce. Ita ɗaya sallamar ma ba rukunin sallama ba ne. Kawai baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ce yayi sannan kuma ya sallama a hagunsa in akwai mutum a hagun ba. Shi wannan ba dole ba ne. So sallama ita ce wannan sallama guda ɗayan ta farko.
Okay. So ba shi da sallah.
Gaskiya dai ya kamata ya sake sallah.
To shikenan.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi. Na'am.
Assalamu alaikum ta malam. Ni addu'a ce nake so a yi min da Allah.
Bana ji.
Fasara addu'a ce nake so wannan ta bayan kiran sallah. Ta ce nake so in ji.
Allahumma rabba hadhihi
Yawwa, eh, ta akwai masallaci Na'am.
القائمة سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه اللهم مقاما وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد.
Alhamdulillah, eh.
Kake son fassaran shi?
Fassara shi nake so.
To shikenan, ka bayar. Kawai addu'a ne shi ma. Ya Allah ubangijin wannan.
Akwai inda yake kiran sallah, sai limamin ya ce baya son addu'a idan ya gama kiran sallah.
Oh, irin wannan addu'a to ai dama ba a yi a bayyane. Dama ba a yi a bayyane. Eh, ba za ka yi a speaker ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shine idan ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ka faɗi irin abin da yake faɗi. Sannan bayan ka gama, ka yi masa addu'a, sannan ka tambayar mun Allah wasila. Wata daraja ce a wajen Allah wanda ba wanda yake cancantanta sai wani bawa guda ɗaya. Ina fatan in zama ni ne wannan bawan. Ina fatan an fahimta. Saboda haka ba yana nufin cewa ka yi shi a bayyane. Abin da ya sa limamin ka ya hana ka yi a bayyane, dan kar mutane su ɗauka sashin kiran sallah ne. Sai har wasu su ɗauka in ba a yi shi ba kamar ba a gama kiran sallah ba. Ana nan ana nan, ka san illan ƙari kenan a cikin addini. Ana nan ana nan sai wasu su ɗauka kamar in ba a wannan ma ba a kira sallan ba, kamar kiran sallan ta zama ta taƙaitu, na ƙastacciya ce. Saboda haka ba za a yi ba. Kuma wanda ma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni yayi shine wanda ya ji kiran sallah. Ko da yake shi ma mai kiran sallan an so yayi din ba laifi bane, amma dai asalin umarnin ga wanda ya ji ne. Sannan kuma ba a ce ka yi shi a bayyane ko ka yi shi yanda kake kiran sallah ba. Kiran sallah ibada ce, sha'ira ce wadda take har kaifiyanta addini ya koyar, har ya za mutum zai yi da fuskan shi lokacin da yake kira, jujjuya kansa. Ko da yake wasu na ganin cewa wannan kawai an faɗi ne saboda lokacin ba da loudspeaker ake kira ba, saboda dan ya zama ana jiyar da kowane sashi. Wallahu a'lam. Na'am, alaikum salam.
Magana ta niyya wurin yin sallah.
Maganar mene?
Niyya.
Niyya?
Eh, niyya. Ya inganta cewa ko ya halarta lokacin da kai alwala, ka je kana alwala, in ka je da niyyan sallan zuhur, in ka zo ka tsaya bayan liman, ba sai ka sake wani sabon niyya ba, wannan niyyan da ka taso.
Na gane ka. Wato, ita niyya sharaɗinta ta haɗu da shiga sallah, shine kamar a ce takbiratul ihram. To amma shin sharaɗinta ne a ambace ta? Wato abin da ake nufi sharaɗinta ta haɗu da shiga sallah, lokacin da za ka yi takbiratul ihrami ka yi da niyyan wannan sallah. Ina fatan ka fahimta. Ba ka manta ka zama sharidun cewa ka sha'afa wace sallah za ka yi ma, sai bayan ka yi takbiratul ihram ka fara karatun Fatiha sannan shi, oh, azahar ce, to na yi niyyan azahar. A'a. Ko ai dama na yi niyya tun wajen alula azahar. A'a. Dole lokacin da kake takbiratul ihrami kana yi da niyyan su zama suna haɗe lokaci ɗaya. Ina fatan an fahimta. Da niyyan wannan sallan. Amma shi lafazin niyya ɗin ba dole ba ne, ba sai ka ambata da baki ba. Shi asalin wajen niyya zuciya ne, ba sharaɗi ne faɗin. Kawai dai wasu sashin malamai masu girma sun so a haɗa niyyan da ambatawa ɗin saboda ya zama abin da ya fi ƙarfi wajen tabbatar da niyya ɗin. Amma da misali a zuciyanka niyyan sallan azahar kake yi, amma bakinka ya ambaci asuba, bai canza niyya ba, niyya tana nan a niyyan sallan azahar. So dama an niyyatu mahallu halqal. An fahimce ni? Saboda haka wancan masu ganin in kai niyya tun wajen alola in ka zo sallah, wato ba su fahimci mas'alan, sun raba mas'ala biyu ne. Ita mas'alan niyya abin da ake nufi wato ta zama ta yi iktirani, wannan fatawan jamhurin malaman fiqh kenan, ta yi iktirani da sallan takbiratul ihrami, watan a lokacin ya zama zuciyanka ya kudurta wannan sallan da za ka yi din.
Sai ka ambace ta da baki ba. Wasu kuma suna ganin a'a, tun da ka taso da gida da niyan wannan sallan, to ai shikenan dama, saboda fa innahu fi salati ma dama ya amidu ilaiha. Saboda haka ai shikenan dama ka riga ka yi niyan wannan sallar, da haka in ka zo ko baka ƙara tuna niyan a lokacin da zaka yi takbiratul ihrami, watan baka jaddada ta a zuciya ba, ai dama cikin sallan kake. Amma dai wannan kauli ne mai rauni. Asali dai shine wancan lokacin da zaka shiga sallah ya zama shine mahallin niyya, kamar yadda za ga malaman fiqh suna maimaita maka in suka ce niyya a cikin farallan sallah, zai ce maka mahalluha inda takbiratul ihram. Na'am, akram kallah. Wa alaikum salam. Eh, a cikin ayyukan ibada akwai wanda aka muhimmanta faɗin niyya, shine aikin hajji. Aikin hajji an muhimmanta a faɗin niyya, shi zaka ji labbaika hajjan, labbaika hajjan wa umratan. Ya tambaya ce a cikin ayyukan ibada akwai wanda aka sharɗanta faɗin niyya, to shine wannan. Ina fatan an fahimta. Wallahu alam. Eh to shi kadai ya zo min a ƙwaƙwalwa, ban tuna wani ba ban da shi. Na? Ai to duk ɗaya ne, hajji da umra da abu ɗaya ne ai. Da abu ɗaya ne. Na san ya fahimci ina nufin hadda umra, ko ba haka ba? Na. Sai dai ƙari akan maganan ka, akwai ibadun da ba su buƙaci niyya ba. Wato ba ana nufin niyyan baki ba, niyya har a aikace, har a zuciya ɗin ba su buƙata, ba sharaɗi ba ne a cikinsu. Wato baya da ƙarfi ƙwarai. Akwai ibadun da dole sai da niyya. To a nan ne ake saɓani tsakanin malamai, sai su ce maka duk ibada wacce take ma'aqulatul ma'ana ne, wato da ganinta an san abin da ake nufi da ita, kamar ka ce sadaka baya buƙatar niyya, dan abu ne amfanin mabuƙaci da sauransu. So ba sharaɗi ne sai ka yi niyya wajen yi ba, dan abu ne wanda an san ma'anan abin da yasa za a yi shi ko. Amma duk ibadan da gairu ma'aqulatil ma'ana ne, wato suna kiran su at-ta'abbud, wato ibadan da mahdu ibada ne, ba za ka iya cewa ga abin da yasa shari'a ta shar'anta a yi a haka ba, kamar temama. Temama to shi dole sai da niyya, saboda in ba haka ba kawai wasa da ƙasa mutum yayi. Ina fatan mun fahimta. To malamai suna muhimmanta niyya a duk ibadan da ba a san ma'ananta ba, kuma suna wato sakwa-sakwa. Shi yasa a cikin ibadu wanda ba a san ma'anansu ba, ai ba kaman hajji in ka lura, ka hada da umra din, ka je ka kewaye wannan ɗakin, ka je ka fito nan, ka je can, ka fito nan, ka je can, kawai kana yi dan manzon Allah ya yi, khuzu anni manasikakum. Amma yaya a hankalci dan me nake wannan abin? Misali in zaka tambayi kanka, ba amsa illa dan Allah ya ce ayi, dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Ina fatan mun fahimta. To yana cikin kila dalilan da yasa niyya ya zama an jaddada muhimmancinsa a ciki, wallahu alam. Na'am. Shine tambayan da wani dan uwa yayi. Da yake baya da daga murya. Shine ita ce to a wajen malaman jamhurin malaman fiqh bai yi ba, musamman malaman malikiya. Sai ka zo wajen takbiratul ihram ka haɗa niyyan da lokacin takbiratul ihram ɗin, amma ba sharaɗi ne ka ambata da baki ba, zuciyanka dai ya zama yayi niyyan wannan sallan a lokacin da zaka yi takbiratul ihram ɗin, amma ba sai ka furta ba. Na'am, na'am, akan Za a kira sallah bayan ka sai mu haƙura.
Assalamu alaikum.
Na ce daga kai sai mu haƙura. Oh, to shikenan, bayan shi sai malam sai mu haƙura.
Ba a sallah lokacin da rana ta zo faɗuwa.
Eh.
Sai lalura ta kama kai bacci masalar asar. Sai dab da rana za ta faɗi sai ka farka.
To, ya ce ba a sallah sai lokacin da rana ta zo faɗuwa, sai lalura ta sa mutum ya bacci, sai ya tashi gabda lokacin da rana za ta faɗa. Nan akwai ƙauli biyu. Hadisi ya ce, man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha. Falyusalliha idza zakaraha. Mutumin da ya bacci ga sallah ko ya manta, to da ya tuna wannan lokacin da ya tuna shine lokacin ta, sai ya sallanta a wannan lokacin. To amma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace ya nuna mana ba a yin haka. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai sun yi bacci Bayan asuba har lokacin da rana take fitowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar a rama, asuba ce ba za a yi ta. Yace kar a yi, a dan matsa tukuna saboda rana tana fitowa akan ƙahon shedan, a matsa ranan ta gama fitowa sannan a yi sallar. Wannan yasa wasu malamai suka ce har ta lokacin din ba za a rama ba a lokacin, sai an jira ranan ta gama fitowa ko ranan ta gama fadawa sannan a yi, ba lokacin da take cikin fadawa ko lokacin da take cikin fitowa ba. To amma kuma wasu sun dogara da wancan hadisin ya yi sallanta a lokacin da ya tuna ta a matsayin, ko lokacin da ya farka kenan bacci, a matsayin hujja, a kamar yadda yake dai duka a cikin ingantattun hadisai muttafaqun alaiha. Akramakallah. Na'am?
Nace da hadisin da kuma aikin manzon Allah ba su ci karo da juna ba.
aiki Ba su ci karo ba, amma ba lokacin bayani. Kai bi ni bashi gobe lokacin karatun Sahihul Bukhari in Allah ya zan bayani, ko ranar Alhamis a insha Allah in mun zo. Babu karo, illa dai wasu sun yi tarjihi ne. Akwai wanda suka yi jam'i ma tsakanin hadisan, suka ce ai wancan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ayi ne saboda wajen, ba saboda lokacin ba, saboda zaka ji ya ce inna hadha wadin fihi shaytan, saboda haka a bar wajen ne ba a bar lokacin ba. In na sami lokaci zan yi bayanin da ya fi haka faɗi. Akramakallah. Na ba fa na ji wannan abin kawai ba ya sa a ji.
Na'am. Ɓarawo ne.
Na'am.
Yake taiwa mutane sata aure, irin aure ne yana a intan mutane, amma an yi a gano shi ba a gano shi ba. Sai Allah ya sa wani mutum ya gan shi.
Sai Allah ya kawo mene?
Wani ya gan shi.
To.
To wanda ya gan shi sai ba da shawarar cewar zai iya mishi irin bayyana wannan bayan ya ɗauki abun a kama shi a mai irin wulaƙancin da ake ɓarawo an kama.
Da Allah wani ya faɗa min abin da yake faɗi, wani ya ɗaga murya da maganarsa. Ai duk na ji wannan, sai wani ya gan shi, to wanda ya gan shi mene?
A'a. Wanda ya gan shi.
Ya ce sai wani ya gan shi, kana akramakallah ka ji ni.
Zai bayyana shi kamar na?
Wanda ya gan shi zai iya bayyanawa?
Zai iya bayyana irin wai a kama hin na a mai irin yadda ake ɓarawo kamar wulaƙanci a doke
Ya fa wulaƙanci, ai wajibinsa ne ma ya bayyana, hisba ne. Wajibinsa ne.
To shi ne dama abin da.
Eh, wajibinsa ne. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر.